Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gudu Zahra take tana waiwaye har dai ƙarfinta ya fara ƙarewa lokaci ɗaya suka cin mata. Kokawa suka fara da ita har da su cizo, amma ko a jikinsu, burinsu kawai su cika aikinsu tunda an biya su. Cak suka dakata, ɗaya daga ciki ya ɗora ta a kafaɗa. Duka da yaƙushi kuwa babu wanda ba su sha ba. Sosai ta jigata su don da ƙyar suka samu damar ɗaure fuskarta da ƙyalle. Daga nan suka kai ta can ƙarshen bayan gari wajen sabbin filaye da gonaki inda Ade ya umarce su su kai ta. A nan suka samu Ade cike da ƙaguwa, bakinsa a washe ya nufo su. Bai yi magana ba don kar Zahra ta ji muryarsa, sai su ne suka ce, "Oga, sai fa ka ƙara mana canji don wannan yarinyar ta wahalar da mu, gaba ɗaya jikinmu tabon cizo da yaƙushinta ne." Nuni ya yi musu da kar su damu zai ƙara musu. Nuna musu ya yi da su ɗaure masa ita a jikin bishiyar da ke gurin. Ai kuwa wajen ɗaure tan ma sai da suka sha artabu. Daga ƙarshe dai sun samu nasarar ɗaure ta, daga nan suka tafi. Suka tafi. Lashe baki ya fara yi yana kallon ta, zuciyarsa cike da mugun nufi. Nufar ta ya yi ba tare da tunanin komai ba ya fara ƙoƙarin afka mata. A hankali lafiyayyun motocin suka fara danno hancinsu zuwa cikin hanyar da za ta sada su da ɓangaren manyan filayen da za su je don yin cinikinsu. A natse Jafar ya fara nuna wa Joshua hanyar da za su bi daga nan ɗin, yana yi yana waya da dillalan da suke kwatanta masa hanyar. Garin kokawa Zahra ta zame ƙyallen da ke fuskarta, sai ga fuskar Ade tar a kan tata fuskar. Waro manyan idanunta ta yi cike da mamaki kafin ta ce, "Ade, kai ne?" Idanu ya fara zazzarowa don har ga Allah bai so Zahra ta gane shi ba. Don shi ɗin ma fa yana tsoronta, don ya san tana da hanyoyin gasa wa mutum aya a hannu. Don haka cikin borin kunya ya fara hargagi, "Ni ba ni ne ba, ni da na taimake." Kafin ya rufe baki Zahra ta kurma wani uban ihu saboda ganin motocin da suke wucewa shimfiɗa-shimfiɗa. Da Ade ya fara ƙoƙarin kwance Zahra ya gudu, a maimakon ya gudu amma saboda ruɗewa da shiga firgici sai ya kama kwance ta. Ita ko take ta kuma samun dama ta kanainaye shi kamar irin suna kokawa tana son ƙwatar kanta. Shi ko Ade bai fahimci komai ba, hasali ma bai kula da motocin da suke shigewa ba. Sosai ihun da Zahra ta yi ya shiga kunnensa, su ma sun ji sai dai ba su ba wa abin hankali ba. Sai kuma suna gab da shigewa wajen suka kuma jin ihun har da neman taimako. Joshua ya ce, "Jafar, ba ka ji kamar ihun mace ba?" "Na ji wallahi, ina ga da akwai abin da ke faruwa." Ba su yi ƙoƙarin tsayawa ba saboda ogan bai ba da dama ba. Har sun ci gaba da tafiya can kuma kamar mai raɗa. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Ku dakata." Wani irin birki Joshua ya taka saboda saurin bin umarnin oga. Ganin sun tsaya sai sauran ma suka tsaya. Jafar da Joshua ne suka fita don duba abin da ke faruwa. Da sauri suka ƙarasa gun da Zahra take. Ade har ya gama kwance ta, Joshua ya yi ihu yana cewa, "Oh, kidnapper, ku riƙe shi kar ya tsira." Tuni jikin Ade ya fara karkarwa har da sakin fitsari a wando. Tuni Joshua ya cafke shi ya danƙa wa guard ɗin shi. Jafar kuwa sarai ya gane Zahra, don haka bai ce da ita komai ba don ya san kaɗan daga cikin halinta. Tashi ta tana kuka tare da cewa, "Ba kidnapping ɗina ya yi ba, fyaɗe zai yi min." Kai tsaye suka tasa ƙeyarsa, ita kuma Jafar ya dube ta tare da cewa, "Sai ki dinga sanin irin mutanen da za ki taɓa." Don har za ta murguɗa masa baki sai kuma ta fasa ta marairaice fuska. "Don Allah kar ku bar ni a nan, ku taimaka ku fita da ni ko bakin hanya ne, wallahi ban san hanya ba." Banza ya yi mata sai ma shigewarsa da ya yi yana cewa, "Mun yi miki iya taimakon da za mu iya miki." Binsa ta yi da kallo mai ɗauke da hararar ƙasan ido ba tare da ta bari ya gani ba. Jafar ya buɗe zai shiga mota kenan kamar daga sama ya ji nutsatstsen sautin muryarsa a can ƙasan maƙoshinsa. Tamkar wanda aka yi wa dolen yin maganar ya ce, "Ku taho da ita nan." Ware idanu Jafar ya yi amma da ke ba shi da damar musawa ko Musa masa bai ji abin da ya faɗa ɗin ba, ya sa shi komawa inda Zahra take tsaye idanunta kamar za su faɗo.
Saboda hararar da take antaya wa su Ja'afar ɗin kamar ba wadda ta sha da ƙyar ba. Zara ko a bakin kura take, ai sai ta yi halin. Tana ganin Jafar ɗin ya nufo ta, ta yi saurin daidaita tsukakken bakinta da take ta faman murguɗa shi. Ta maida kanta kalar tausayi saboda yanzun taimakon take buƙata. Don haka dole ta sauke kai. "Ki zo mu je." Jafar ya faɗa yana juyawa. Bin bayansa ta yi tana cewa, "Ayya, na gode. Ai dama na san duk mai imani ba ya tafi ya bar ni a gurin nan ba." Daidai sun ƙaraso bakin motar, buɗe mata kusa da AB ya yi mata alamar ta shiga. Ran Jafar cike da mamakin AB ɗin da ya ba da umarnin ta shigo motarsu. Ba tare da ta duba wanda ke hakimce cikin motar ba ta shiga tana mai lumshe idanunta tare da buɗe ƙofofin hancinta tana shaƙar daddaɗan ƙamshin da take ji kamar ta san shi. Sai da Jafar ya rufe motar shi ma ya shiga suka fara tafiya sannan ta buɗe idanunta da suke rufe tana imagine ita ce mai motar nan. Ɗan zabura ta yi ganin wanda ke ganin ta cikin tsare gida kamar yadda kowa ya san shi. Hannunsa a kan tab ɗinsa da yake kan cinyarsa yana faman latsawa. Cike da ƙwarewa tamkar ma bai san da wanzuwarta a gefensa ba. Kai, anya kuwa ba shiryawa kuka yi kai da Ade ba? Anya ko ba kai ka ɗauki nauyin shirin nan ba? To idan ba haka ba ya aka yi ka san Ade ya sace ni yana so ya yi min fyaɗe? Saboda kararar da na zuba masa a ruwan wanka. Tamkar da kurma take magana don babu wata alama da ya yi wadda za ta shaida yana jin duk abin da take faɗa ɗin. Bata saurara ba ta ci gaba da, "Wallahi to duk ɗinku na fi ƙarfinku, daga kai har shi ɗan Bayarabiyar mai ƙaryar musulunci, kuma ana fita wajen gari. Ana fita wajen gari ku sauke ni na tafi gida. Wato shi zai yi min fyaɗe, kai kuma Allah, kai kuma wato kai kuma ka sani ko?" Ta faɗa tana murguɗa bakinta tare da kai masa hararar gefen ido. Jafar ne ya kasa daurewa a ɗan fusace ya juyo ya nuna ta da yatsa yana cewa, "Ke, anya kuwa ba daga tulu kika fito ba? Kan balastin ni kake cewa mahaukaciya?" Kallon da AB ya masa ta ƙasan ido ne ya sa shi haɗiye sauran abin da ke bakinsa. Ya juya yana kallon hanya zuciyarsa cike da haushin Zara. Shi ya rasa abin da ya sa oga ya ƙi bari a sallami yarinyar nan daga aiki. Yarinya sai shegen raini da taɓara. Babu wanda ya kula ta har ta gaji ta sa wa bakinta gam. Sai ‘yan harare-harare da murguɗa baki da ta kasa dainawa. Tana cikin motar suka ƙulle ta suka fita suka yi abin da ya kawo su. Ko da suka dawo kasa cewa komai ta yi, don tuni ta fahimci so suke su maida ta mahaukaciyar da suka ambata. Suna fitowa cikin gari kuwa Joshua ya taka birki tare da cewa, "To madam, za ki iya tafiya, Allah ya kiyaye gaba." "Amin idan da gaske kake." Ta faɗa tana mai ficewa daga motar. Ƙasa-ƙasa ya bi ta da kallon da babu wanda zai fuskanta kafin ya maida idanunsa ya rufe ruf tamkar mai bacci. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta sauke tare da shafe fuskarta tana cewa, "O ni Zara ‘yar Balaja'u, yau na ga rayuwa. Ko ina suka kai Ade kuma oho. Allah ya sa ma ba yana hannun 'yan sanda ba, don wallahi sai ya gane kurensa, don sai na sa ya yi zaman kaso." A ƙofar gida ta ci karo da Iyoka tana faman Safa da Marwa. Ta kasa shiga gidan bare ta faɗi abin da yake faruwa. Tana cikin tsaka mai wuya Allah ya kawo mata ɗauki ta hanyar dawowar Zara. Da sauri ta nufe ta tare da rungume ta tana cewa, "Sannu Zara, ina fata ba su yi miki komai ba ko?" "Kar ki damu Iyoka, babu abin da ya same ni, amma kin san wani abin mamaki?" Girgiza kai Iyoka ta yi, Zara ta riƙe baki cikin nuna mamakinta ta ce, "Ade ne fa ya sa a ɗauko ni, zai min fyaɗe." "Hey, Ade Zala?" Iyoka ta tambaya cike da tsoro mai haɗi da mamaki. Jinjina kai Zara ta yi tare da cewa, "Iyoka, mu je, idan na samu kaina zan baki labarin abin da ya faru." Daga nan suka shige gidan, kowa ta nufi hanyar ɗakinsu. Ade kuwa kai tsaye 'yan sanda suka miƙa wa shi kamar yadda Oga AB ya ba su umarni daga bakin PA Ja'afar. An shigar da laifinsa kamar yadda suka ji a bakin Zara, daga nan aka kulle shi. Wayarsa suka karɓa aka yi kiran matarsa Lola, wadda ta shigo wajen hankali tashe tana zuba ihun rashin tawakkali. Lokacin da Zara ta ji labarin dariya ta yi tare da cewa, "A karon farko dai ka yi abin da ya faranta min, amma fa duk da haka ba wai na yafe maka ba ne Ato, don shi kansa wannan ɗan kanzagin naka ba ƙyale shi zan yi ba, ehe."
Sam Zara ba ta yi ƙoƙarin zuwa police station ba tunda ba a kira ta ba kuma ba ta faɗa a gida ba. Don tana jin fargaba da halin da mama za ta shiga. Ga kuma kaka da bakinta ba shiru yake yi ba. Ga mamakin Zara babu wanda ya neme ta, hasali ma ko sunanta bai fito a cikin wadda ta yi dalilin ƙulla Ade ba. Dan tuni aka yi shari'a kuma ya amsa laifinsa, don haka yanzu yana can gidan kaso. Sosai Zara ta ji daɗin wannan lamari don sam ba ta so maganar ta fita. A ranta ta dinga ji kamar AB ya kyauta mata, kamar za ta iya yafe masa. Sai dai kuma ta rasa dalilin zuciyarta na masa irin wannan mummunan riƙon, wanda kuma sam ita hakan ba halinta ba ne ba. Ɗan taɓe ƙaramin pink lips ɗinta ta yi tare da yamutse fuska irin ba ta son tuna shin da take yi. Duk abin da ya dangance shi, daɗinta ma gobe za mu koma makaranta, ba zan kuma ganin ka ba. Abbanta da ke alwala daga hanyar fita waje kamar ya san abin da take saƙawa, ya dube ta bayan ya zub da ruwan da ke bakinsa ya ce, "Ke Zara, tun da jarabawa za ku fara, duk ranar da ba ku da ita, za ki je aiki idan kin ga ba za mu yi saurin sakin aikin ba, don yana taimako sosai. Wannan yaro dai Allah ya saka masa da alkhairi." Take Zara ta kuma haɗa fuska tare da zumbura baki. Sannan ta ce, "Haba Abba, ɗan hutun da zan yi shi ne ba ka so?" "A'a Zara, ni fa kina gama jarabawa aure zan miki. Don haka dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tara na kayan ɗaki." "Aure kuma Abba?" Zara ta tambayi Abban fuskarta na fidda alamun mamaki. "I, aure mana, ai kin isa. Ko don wannan shegen jin maganar taki, ai na yi miki aure na huta." Kuka Zara ta sa har da shura ƙafafu. "Abba, saura kwana 5 fa na shiga shekara ta 17. Ni 'yar ƙaramata da ni za ka min aure? Wallahi wallahi ni ba zan yi aure ba." "Tunda ba aure za ki yi ba, sai ki zauna gadin 'yan mata da samarin duniya." Cewar mama da ke fitowa daga banɗaki tana shirin ɗaura alwalar magriba. Kuka Zara ta kuma rushewa da shi har da su birgima. Mama ta ce, "Yau ni na ga 'ya. Yanzu ina ji ba sallah za ki ba. Ko shi ba a cikin girman yake ba? Ki ji min ja'irar yarinya kawai." Abba da ke shirin fita sallah bayan ya gama ɗaura alwalarsa ya ce, "Maman Zara, rabu da ita. Wallahi da zarar ta sami miji aurar da ita zan yi. Idan karatun ne ta yi a can idan mijin yana da ra'ayi. Gara ma tun wuri ki fara sauraron samarin da kike kora da dutsuna." Ɗib Zara ta tsaya da kuka da shure-shuren da take yi, don har ga Allah ba ta san cewa Abba ya san abin da take yi wa samarinta ba. Don ko jiya sai da ta sa yaran unguwa suka raka wani saurayi da jifa don kawai ya zo ya ce yana son ta. Ni daina kallo na. An gaya miki mu sakaran iyaye ne da za ki dinga yin abu ba tare da mun sani ba? Daga haka ta yi shigewarta ɗaki ta bar Zara sake da baki. Tagumi ta zuba tana tunanin maganar Abba wai aure zai yi mata. Wata zuciyar ta ce da ita, "Ke haba Zara, sai ka ce wata mara kai, ai shi aure sai da miji ake yin sa. Ko shi ma baki ji me ya ce ba, ki fara sauraron samarin da kike kora da dutsuna. Kin ga kenan dole sai kin tsayar da mijin sannan za a yi miki auren." Ajiyar zuciya ta saki tare da sakin murmushin da ya ƙara wa fuskarta kyau, har kumatunta na lotsawa. Sosai Siyam ta ƙarfafa kanta wajen tunkarar aikinta don kawai son ta burge AB, ko da na yini ɗaya ne. Sai dai ga dukkan alamu iska ce take ci gaba da wahalar da mai kayan kara. Don tun zuwanta kamfanin har yanzu uffam bai taɓa haɗa ta da AB ba. Kai shi kansa PA Ja'afar ba wani kula ta yake ba sai abin da ya zama dole. Ko baƙi ya yi wani lokacin sai dai kawai ta ga sun zo za su shige ba tare da sun bari ta yi musu iso ba. Don tuni ya san da zuwansu ta wajen Ja'afar. Shi ya sa take matuƙar jin haushin Ja'afar kamar me. Ta ɓangaren Joshua ne ma take ɗan samun wasu bayanan da suka danganci AB ɗin, don shi ma Joshua mayen kuɗi ne, amma duk da haka bai taɓa sakin jiki da ita ba don suna son ogansu sosai. Duk da halin shi na shariya da kuma nuna bai san ana yi ba. Shi ko uban tafiyar ya ma manta da sharafin kowa a gabansa. Don tafiya ce a gabansu wadda zai iya kaiwa tsawon wata guda bai dawo ba. Su Zara 'yan makaranta, duk da abin Zara akwai ƙoƙari da mai da hankali a kan karatu. Don haka ita ko jin jarabawar ba ta yi don kanta akwai ɗauka.
Yau saura jarabawa biyu su gama kuma ba su da interval, don haka cike take da jin haushi. Duk da cewa tana zuwa kamfani, amma ba za a sa shi a lissafi ba don tana zuwa take gudowa gidan kaka abinta. Abi kuwa tuni jirgin su ya lula zuwa ƙasar Poland tare da Jafar don halartar taron buɗe sabon kamfanin haɗin gwiwa da za su yi da wasu Turawa. Tafe suke su uku abinsu don Zara ba ta yarda da kowace ƙawa bayan ƙawayenta na amana, Hafsa da Nadiya, a yi faɗa a yi daɗi. Tun daga nesa suke hango wata Black Prado. Da gudu ta zo ta wuce su, sai kuma suka ga ta dawo a hankali har zuwa inda suke tsaye suna jiran abin hawa. Tsayawa ya yi tare da zuge glass ɗin motar. Ya zuro kansa ta waje yana cewa, "'Yan mata." To masu sauraro, a nan.